Assalamu alaikum la famille, ku tsaya ku ji zancen Baba Tiani, babanmu na Niger.
Gallaza ma 'yan ƙasar Nijar. An ce mu talakawa ne, kuma kwanciyar hankalin ma ba a barin mu cikin shi. Wannan abin mu samu mu kare shi, mu samu kwanciyar hankali, 'yan Nijar su samu kwanciyar hankali cikin talauci kan arziki ya zo, kuma arziki insha Allahu zowa zai yi. Wannan shi an matakan da muke nan muna doka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan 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 kaɗan. Ɗan adam ne adda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. To nasaru kuma cikin takardu ne sun ka dabaibace mu. Cikin takardun nan za mu shiga mu walwale wannan kulli. Muna roƙonku ku ci gaba da hankuri, ku ci gaba da kula da 'yan uwa da sun ka tsaya waɗanda a can Nijar masu ƙaramin hini, mai iya taimakawa ya taimaka. Sai lokacin da haƙonmu ya cimma ruwa, insha Allah kuma haƙonmu zai cimma ruwa. Radda haƙonmu ya cimma ruwa, gaba ɗai za mu tashi mu ce gara da an kai. Don mu in haƙonmu bai cimma ruwa ba, kenan wannan lokacin da mun ka zo mun ka ɓata, mun mai da 'yan Nijar baya, ba wannan a fatanmu ba. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba, mu walwale wani ɗarmu duk da an kai na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arziki na ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne.